Asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik wa arsalnaka lin-nasi rasula wa kafa billahi shahida. Me ma'anar wannan? Ma'anar sa Allah na cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Abinda ya same ka na kyakkyawa to daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Abinda ko ya same ka mummuna to daga kanka ne. Ma'ana kyakkyawa a nan ana fassara shi da kyakkyawan abu kamar lafiya, kamar wadatan arziki, kamar walwala, kamar kwanciyar hankali. Mara kyau ko mummuna ana fassara shi da kishiyar haka, kamar talauci, kamar wahala, kamar wata jarraba. To duk kyakkyawan abu da zai zo, to wannan gamdakatar ne daga wajen Ubangiji ya so ne in taka da shi. Amma idan mummuna ya same ka, to daga kanka ne. Jingina cewa daga kanka ne yana nufin kai ne sababi, kai ne sababin da ka aikata abin da mummunan ya same ka saboda shi. Amma Allah ne ke aiko da mummunan kuma shi ke aiko da kyakkyawan gaba ɗaya. Sai dai shi Allah Maɗaukakin sarki ana jingina masa kyakkyawa, amma ba a jingina masa mummuna dan ladabi wajen mu'amalantarsa. Ana jingina masa alkhairi, amma ba a jingina masa sharri. Idan ka duba ayar qul illahumma malikal mulk tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair. Sai ce bi yadikal khair, bai ce ba wa shar, domin asharru laysa ilayhi. Wato ba a jingina wa Allah madaukakin sarki sharri, sai da ya jingina masa alkhairi. Saboda me? Saboda a cikin abubuwan da Allah ke aikatawa babu abin da yake sharri ne tsantsa. Ya iya zama sharri ta wata fuska, amma kuma ya zanto alkhairi ta wata fuska. Yanzu kamar idan Allah ya jarrabe ka da zazzaɓi da ciwon kai, kai wanda ka sa kamu da ciwon kai ko zazzaɓi ko wata hasara ta dukiya, kaga wannan sharri ne kai game da kai, ta fuskar ka cutu, ka ɗanɗani kuɗarka na samuwar wannan abin game da kai. Amma kuma ya kasance Allah ya bi iznillah duk wata, wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. To kaga a nan cewa duk abin da ya samu mutane da izinin Ubangiji ne, kuma Allah ya kaddara shi, ya tsara shi, sawa'un wannan abu a kawunan ku ne ko a sama ko a ƙasa, yana rubuce a cikin littafi wurin Allah. Kaga dai ya kaddara shi, ya tsara faruwarsa. Shi yasa zan tona daga cikin imani al-imanu bil qadri khairihi wa sharrihi. Wato dai ina fatan kun fahimta, da alkhairi da kishiyarsa duk daga wa yake? Daga Allah yake. Sai dai ana jingina wa Allah alkhairi, amma ba a jingina masa me? Sharri. Saboda babu sharri tsantsa cikin ayyukan Allah. Ko da abu ya zama sharri ta wani ɓangare, to ta wani ɓangare zai zama alkhairi. Wannan shine yadda zaka fahimci ayar kenan. Allah ce wa arsalnaka lin-nasi rasula, mun turo ka dan ka zanto manzo ga dukkan mutane, wa kafa billahi shahida, kuma Allah ya isa mai shaida cewa kai manzo ne. Ma'ana ko da waɗansu sun ki yarda da manzancin ka, Allah ya yarda kai manzo ne. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Duk mutanen duniya duk gaba ɗaya sun ce kai ba manzo ba ne ba, Allah ya yarda, mala'iku kuma sun yarda kai manzo ne. To tsakanin mutanen duniya da kuma mala'iku wa yafi yawa kenan? Mala'iku sun fi yawa. Ma ya alamu junuda rabbika illa hu, suna da yawa matuƙa ƙwarai da gaske. Tun daga shi abin da zai nuna yawan mala'iku da manzo Allah ya ce a sama akwai albaitul ma'mur, ɗakin da mala'iku ke shiga su yi ibada kullum tun daga farkon duniya zuwa ƙarshen duniya. Kullum mala'ika 1000 ne suke shiga su fita, kuma gobe wata dubun za ta shiga, jibi wata dubun, tun daga farkon duniya. To ko daga farkon duniya zuwa yau, wannan dubu dubu ɗin so da kwanakin da duniya ta yi zuwa yau, ai kaga ba kaɗan ba ne. Allahu a'lam. Wannan kuma ya ce ina tambayar mai hukuncin wanda ya ce da musulmi kafiri saboda bambancin mazhaba da ke tsakaninsu. Wannan bai halatta ba saboda bambancin mazhaba Ko ma aqida ka kafirta mutum. Inda musulmi ne, bai halatta ka kafirta shi ba. Manzo Allah ce dukkan wanda ya cewa mutum kafiri, to kalmar za ta je, in ta samu wurin zama to, in ba ta samu damar wurin zama ba, sai ta dawo kan wanda ya faɗe ta. Ba wanda zai cewa dan uwansa mummuni ya kafiri face sai kalmar ta dawo kansa, a riwayar Muslim kenan. To kaga yana da hadari ka cewa mutum kafiri. Kuma ta iya yiwa ka ce ai na ga yayi wani aiki na kafirci. Misali, ya je yayi wa kabarin sujada, ko shakka babu wannan kafirci. Ya je ya roki wanda yake cikin kabari, ya ce ya waliwa ne yi mun kaza, kiran Allah ko shirka ne. Kawo kiran wani Allah, astaghfirullah, kiran wani Allah shirka ne. Ya je zai faɗi ya kira sunan wani, ko shakka babu waɗannan nau'ika da na shirka. To amma idan mutum ya yi wannan a matsayinsa na musulmi, shi aikin shirka ne, shi aikin kafirci ne, amma ba lallai ba ne shi wanda ya yi shi din ya zama kafiri. Inda jin mun sha bambance wannan matsala tsakanin alqaul da alqa'il, zance da wanda ya faɗi zance. Ya iya zama zance a karan kansa kafirci ne, amma mutum ya faɗe shi kuma bai zama kafiri ba, saboda waɗansu uzurruka da shari'a ta sa waɗanda a iya karɓar hanzarinsa. Na farko akwai kuskure, ya faɗa ba da niyya ba, a madadin ya roƙi Allah sai ya subul da baka ya ambaci sunan wani wajen addu'arsa ko roƙonsa. Kaga wannan ba za ka kafirta shi ba. Kamar ɗazu-ɗazun nan cikin magana ta na ce roƙon Allah, wanda yana nufin in ce roƙon wani Allah. Wannan misali ne makusanci ƙwarai da gaske. Ko ya kasance mutum ya bisa ga jahilci. Na taɓa karanta wani hadisin da ke cikin Sahih Bukhari, wanda wani bawa ya ce da 'ya'yansa lokacin da ya zo mutuwa, me kuka sani game da ni? Suka ce mafi kyawun uba da 'ya'ya suka samu a duniya shine kai a matsayinka na mahaifinmu. Ya ce to ina muku wasiya da cewa idan na mutu ku kona gawata, ku ɗauki wannan tokar gawata ku sheƙe ta a cikin teku, domin na yi wa Allah wani saɓon da in har ya kama ni to zan ji jiki. Da ya mutu kuma yayansa suka kona gawarsa, suka watsa tokar cikin teku. Ubangiji ta'ala ya tattara tokar ya ce ku ne fulanan, zama wane, sai ya zama wanan yadda yake lokacin rayuwarsa. Ya tambaye shi, ma hamalaka ala haza, me yasa kai haka mummunan wasiya? Yace khashiyatuka ya rabbi, tsabar tsoronka ne yasa ne haka, dan ina jin tsoronka kama ni, na san na yi maka laifi. To kaga ya san Allah har ma yana jin tsoron shi, amma ya jahilci me kudurar Allah. Shi ya ɗauka wanda ya mutu ba tare da an kona shi ba shine Allah ke iya har hada shi, amma wanda an ƙone to kasa to kuma Allah sai dai ya haƙura da wannan ba. Kaga ya jahilci kudurar Ubangiji, wanda inkarin kudurar Ubangiji kafirci ne. Amma tunda ya yi wannan inkarin bisa ga jahilci, don yana jin tsoron Allah, inda ka san jahilci ne sai ya yi wannan kina, kuma Allah ya san wannan bawan yana jin tsoronsa, sai Ubangiji ce je kana gafarta maka. Manzo Allah ya kawo labarin wannan cikin hadisi cikin Sahih Bukhari. To kaga wannan kalmar da ya ta kafirci ce, amma Ubangiji ta Allah ya karɓi uzurinsa saboda jahilcinsa. Ko mutum yana da shubha, wato an bashi wani abu an ce masa hadisi ne manzon Allah ya ce. Kamar yanzu 'yan bid'a sukan ɗora almajiransu akan hadisai da'ifai da mawdu'ai. Akwai waɗanda suke cewa manzon Allah ce idza a'ayatkumul umur fa alaikum bi ahli al-qubur. Idan al'amura sun rikice muku, kun rasa yadda za ku yi, kun rasa mafita, to ku fake wajen wanda suke cikin kaburbura, wato waliyai kenan, ku je ku roke su. To aka samu wani aka ɗora masa wannan karatun, kuma shi baya iya bambancewa. Da haka lokacin da ya je yake kiran wani wali a cikin kabarinsa, gane yake bin umarnin manzon Allah ne yake bisa ga ka'idar wa ma atakum rasulu fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Akan wannan ka'idar yake, manzon Allah ya ce masa dama a kira wanda ke cikin kabari. To kaga wannan ba za ka kafirta shi ba dan yana da shubha. Abinda zaka ce da shi, me yasa kake kiran wanda ke cikin kabari? Sai ya faɗa maka.
Kana da dalili, sai ka ji dalilinsa, sai ka yi ƙoƙarin wayar da kansa. Shine abin da zaka samu riba sama da a ce ka kafirta shi. To amma lokacin da ka zo kana wa'azi, ka iya cewa kiran Allah kafirci ne, a kiran wani Allah kai kafirci ne. Amma da ka kira Allah, ka kira wani Allah, ko ka kira Allah tare da wani, kafirci ne. Wannan lokacin da ka faɗa haka cikin wa'azi, ba kai laifi ba. Abu kaza shirka ne, abu kaza kafirci ne, abu kaza bid'a ne, ba kai laifi ba. Amma lokacin da ka ce wane kafiri ne, wane mushriki ne, to a nan wurin ne laifi. Lafazi mai sauƙi ka ce wane dan bid'a ne, wannan yana da sauƙi. In bid'a sa ta kai kafirta shikenan, in bid'a sa bata kai kafirta ba shikenan, Allah ya sani. Dan haka yana da hadari ƙwarai da gaske, wato faɗawa mutum cewa kai kafiri ne, wane kafiri ne, wane kafiri ne. Amma wanda abin sai fito fili aka faɗakar da shi ya ƙi ji, to wannan babu yadda za a yi ba za ka kafirta shi. Misali, kawai wani ya je an sa shi a abin nan, wa take da suna kalwa, ya je ya shiga kalwa, ya yi tarbiyya, ya sha wahala, ya fito, ya zo ya ce shi Allah ne. Ka ce a'a wani, kai fa ba Allah ba ne ba, ƙarya kake, dan ga shagon da kake kwana, kuma kana cin karin kumallon safe, ka ci abincin rana da dare. Allah kuma yut'imu wa la yut'amu ne. Allah ba bukatan komai, ba bukatan kowa a wurin kowa, dan shi alganiyu ne, baya bukatan komai. Kai fa ba Allah ba ne. Ce a'a, shi fa gaskiya shi fa Allah ne. To kaga wannan ya zaka yi da shi? In ka ce wannan zai ci gaba da zama mumuni, bayan ka bata kanka lokaci. Ta yaya zai zama mumuni yana da'awar ilahantaka? Idan haka da Fir'auna bai kafirta ba, da ya ce da mutanen sa ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Saboda haka akwai abubuwan da kwata-kwata ba sa karɓan tawili. Mutum ya da'awar Allah ne shi, mutum ya zo ya ce ai mu yanzu ba sai mun bi shari'ar Annabi Muhammadu ba. Wani abu ne da baya karɓan tawili. Wani tawili zaka yi akan wannan? Amma akwai abubuwa da sa iya karɓan tawili. To wannan su ne ya kamata a rabe su. Kuma abin da ke sa a rabe su shine idan an bi a hankali a hankali wajen karatu da nutsuwa da kwatanta maganganu, to da su ne za a iya rarrabewa. Duk mutumin da ya ɗauka cewa shi yanzu ba ruwan shi da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ai kaga wannan kafirci ne karara. Kamar wani jahili da muka ji a cikin ƙasar yake cewa su yanzu ko da manzon Allah ya sake dawowa duniya, sai dai je wani wuri suna da wani mutum a can Tudun Maliki, wai shine nasu. To kaga wannan ai kafirci karar suka faɗi wannan, kuma yana ji shi mutum bai yi inkari ba. To irin waɗannan suna da haɗari ƙwarai da gaske. Allah ya tsare mu.
Amin.
Ina son a fassara min wannan aya, faɗin Allah ta'ala wa qala fir'aunu zaruni aqtul Musa wa liyad'u rabba, har zuwa wa laqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati. Yo ai wannan sabon tafsiri ne idan ka ce maka yi wannan. Dan ayoyi wajen biyar, shida, bakwai, kaga ai suna da yawa. Wannan guda ɗayan dai da ta zo a cikin tafsirin da waccan ta ƙarshen ita za mu fassara maka, amma na tsakiyar kai haƙuri dan ba za mu iya haɗa su. Fir'auna da ya ce zaruni ya qatul Musa, yake faɗa mutanensa lokacin da Annabi Musa ya zo ya kure shi da hujja, yayi turus, ya rasa yadda zai yi, zai tayar da kura dan a tashi ba tare da sakamako ba. Zaruni ya qatul Musa, ku ƙyale ne in kashe Musa. Wal yad'u rabba, ya kirayi ubangijin nashi ya tsare shi. Inni akhafu an yubaddil dinakum. Yana so ya ba kanshi uzuri kenan da yasa zai kashe shi. Ina jin tsoron kare canja muku addini, ya lalata muku addini. Aw an yuzhira fil ardi fasad, ko zo ya bayyana da wani fasadin a ban kasa idan an ƙyale shi. Kaga wannan wata da hankalin mutane da gangan. Yawanci duk wanda yake kan bata, idan yana fada da wanda yake da'awar gaskiya ta kawo gyara, sai ya ƙoƙarin fadawa mabiya cewa gata zai musu, shi yasa yake fada da wancan, dan ya zuga su su bi shi. Kuma sai ya fada musu wato zai kare musu addinin su ne shi, da haka su taya shi fada kenan. Amma idan da zai fito fili ya nuna zai kare shehunsa ne ko zai kare martabar babansa ko kakansa, kaga mutane za ce a to ai ni ma ina da uba, in je in kare martabar ubana mana. Amma ba zai fito da wannan sigar ba. Sai ya wayo, za a kawo barna a gari, za a yi wane ne, ɗiya ta da kura. To sai algawga'iyuna minan nasi wadda hama atba'u kulli na'iq, masu bin kowace kururuwa ba tare da sun san daga ina ta fito ba, duk inda suka je ta ansa kowa sai su bi. To irin wannan kuma sai su bi shi yo sai a tafi. Shi ne nan gurin Fir'auna yake. A ƙarshe Allah ce wa laqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati.
Ake faɗawa su mutanen Fir'auna, hakika Annabi Yusuf ya zo muku da can bil bayyinati. Wannan ya nuna tarihi Annabi Yusuf ya riga Annabi Musa zuwa. Fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi, ba ku kasance ba a shakka cikin abin da ya zo muku da shi. Hatta idza halaka qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula, har zuwa lokacin da ya mutu sai kuka ce Allah ba zai sake turo wani annabi bayan sa. Da shi kuwa Allah ya turo wani annabi. Kazalika yudhillu Allahu man huwa musrifun murtab. Haka Allah yake batar da duka wanda yake musrif, mai ƙetare iyaka, murtabun, mai shakka cikin addininsa. Ma'ana dai ayoyin suna cikin suratul Ghafir ko suratul Mu'min. Ce kuma dan Allah ya taimaka mana da addu'a, ni da iyalai na muna cikin kuncin rayuwa kuma mun daɗe a haka. Ubangiji ta Allah ya sauƙaƙa maka da kai da dukkan wanda yake cikin hali makamancin naka. Dukkan wani dan uwa da yake cikin matsala, Ubangiji ta Allah ya warware masa. Gaskiya ne akwai makarantar da Annabi Ibrahim ke karantar da ƙananan yara idan sun mutu? Gaskiya ne, hadisi ya nuna haka cikin Sahih Bukhari. Ina son kai mun bayanin waɗansu ayoyi da suka yi magana akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa shine kadai annabin da aka turo wa dukkan duniya baki ɗaya, amma dukkan sauran annabawa an tura su ne zuwa wajen mutanen su kadai. Wannan daga cikin su akwai faɗin Allah ta'ala, ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Wato mun turo ka ba sai domin ka zama manzo zuwa ga mutane gaba ɗayan su, basiran wa nadhiran, kana mai bushara kana mai gargaɗi, da kuma ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, mun turo ka ba sai dan ka zanto rahama ga dukkan halittu talikai. Wannan ya nuna turo Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga dukkan mutanen duniya, kuma bugu da kare ma hatta zuwa ga aljanu da mutane gaba ɗaya. Waɗannan ayoyi guda biyu, ɗaya tana cikin suratu Saba, ɗaya kuma tana ƙarshe ƙarshen suratul Anbiya, suna daga cikin ayoyin da ake kafa hujja da su kan cewa manzon Allah an turo shi ne zuwa ga dukkan duniya. Wa akwai wata na'ura da ake sayarwa wanda za a ƙofar gida da ka ɗan danna haka sai ta yi sallama. To mai tambayar abin da ke cewa shine idan mutum ya danna wannan ta yi sallama, shi ba sai ya yi ba, sai kai. Allah ya ce kai ne za ka yi sallamar, ba na'ura za ta yi ba. Domin lokacin da ka danna kai danna kai ba magana kai ba. Kalmar sallama kuma jumla ce da take akan harufa daga cikin hurufin hijaiya, kuma harufan da kowane ɗaya yana buƙatar furta shi da baka. Assalamu alaikum, kai yanzu baka yi haka ba, zikiri ne zaka yi da bakinka kuma baka yi ba, kuma Allah ya shar'anta maka kai. Saboda haka ni a ra'ayina ko da akwai irin wannan na'urar, amfanin ta kila idan kai sallama ba za a ji ba, to sai ka danna ta dan masu gidan su ji, amma daga baya kuma kai sallamar ka ta fi sabilillah. Wannan shine daidai wa daidai. Kuma ma idan ma ka ga dama ka yi sallamar mana da ƙarfi, sai dai kuma yan lokacin da bai dace a yi sallama da ƙarfi ba ne ba, kamar irin bayan sallar isha'i bai dace a yi wa mutane sallama da ƙarfi ba. Haka bayan sallar azhar lokacin da mutane ke hutawa bai dace a yi sallama da ƙarfi ba. Manzo Allah idan ya je yin sallama yakan yi sallama, sallama da na farke zai ji amma mai barci ba za ta tayar da shi ba. To kaga ladabin sallama kenan, lokacin da aka san mutum yana hutawa kenan, to sai a masa sallama kamar wannan. Amma idan lokaci ne na ga al'ada ba na hutu ba ne ba, kamar bayan sallar la'asar ko irin wajen 10 ko 9 da sauransu, kaga za ka iya yin sallama din da wadataccen sauti yadda za a ji ka daga ciki. Sai dai kuma idan kai guda uku babu ansa, shi kenan sai kai tafiyar ka. In kuma za ka iya zama ka jira, ka zauna kai ta jira har zuwa lokacin da shi mai gidan zai fito. Wannan shine dace da ladabi na addinin musulunci. Wannan tambaya ta ƙarshe, wata baiwar Allah, sannan kuma shi ya rasu, to yanzu sai kin yi ta kaba kenan ta wata 4 da kwana 10, domin ya rasu a daidai lokacin da ke baki da juna biyu. Da haka hukuncin ki shine wata 4 da kwana 10. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Amma inda a ce kina da cikin kafin ki haihu ya rasu, to sai ki shiga ƙarƙashin wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna.
Wato masu juna biyu, haihuwarsu shine ko fitarsu daga takaba ko fitarsu daga idda shine haifi abin da ke cikin su, sawa'un idda ce ko takaba. Yadda kuma ake yin takaba shine da zarar miji ya mutu, to sai ki shiga takaba. Takaba kuma shine nesantar abubuwa na ado tare da kulla niyya a zuci, tunda ibada ce. Innamal a'malu binniyat. Zaki yi niyyar ke shiga takaba. Yana mutuwa, in akwai wani kaya na ado a jikinki, sai ki je ki cire su. Wata sarƙa, zobe, awalwalo, wata atamfa mai kyau ko shadda ko lace mai kyau, duk sai ki cire su. Sai ki sa kaya waɗanda suke ba yabo ba fallasa. Kuma daga nan ba ke ba ado har wata 4 da kwana 10. Abinda ake nufi da ado din, kin ga dai ba za ki yi gyaran gashi ba, ba za ki yi kitso ba, ba za ki yi ƙunshi ba, ba za ki sa kwalli ba. Ina fata an fahimta. Ba za ki sanya turare ba, sawa'un na ruwa ko na wuta. Ba za ki kunna turaren wuta ba, za ki sa na ruwa a jikinki ba. Za ki iya yin wanka don sanyaya jikinki. Kya iya sa sabulu amma ba mai kanshi ba wajen wankanki. Dukkan waɗannan ba za ki, kwalli kwata-kwata ba za ta sa har ya kasance kin fita daga takaba. Ko da idan ki na ciwo aka ce ki sa kwalli dan idan ya daina, ba za ki sa ba har kwalli. Dan hadisi ya tabbata, ɗaya daga cikin 'ya'yan Ummu Salma, mijinta ya rasu, tana fama da ciwon ido, aka zo aka ce ta sa kwalli. Manzo Allah ce ba ta sa ba hatta ya bulgal kitabu ajala, har sai ta fita daga takaba. Yace da ɗaya daga cikin ku a lokacin jahiliya ba shekara take cur ba idan mijinta ya mutu ba za ta sa kwalli ba, dan yanzu an ce wata 4 da kwana 10 sai ku ce idan tana ciwo ba za ta sa ba. Manzo Allah ce ba za a sa ba. Kaga za ta nisanci waɗannan kayayyakin ado. Ba lallai ba ne ta zauna cikin bakin kaya. Waɗansu mata sukan ɗauka bakin kaya ɗin rukuni ne cikin rukunan takaba. Wannan kuskure ne. Kaya dai su zanto ba na ado ba, sawa'un baƙaƙe ne, farare ne, kwarra ne, ba dai na ado ba. Sannan kuma waɗansu sukan ɗauka sai an je an shigar da su takaba. Ba wani mai shigar da ke takaba, kuma ba mai fitar da ke daga takaba. Domin takaba na nufin nesantar kayan ado kamar yadda na lissafa miki. Ba ƙunshi, babu kitso, ba wani maganar kwalli da sauran kayayyaki na ado na jiki da zaki sa, duk ba za ki sa waɗannan ba. Wannan shine abin da takaba take ne. Yawwa, wani abu mai muhimmanci shine zaki zauna a gidan, ba za ki fita ba. In kin ga kin fita, to larura ce ta dole, amma matuƙar ba larurar dole ba, ba za ki fita ba. Sannan kuma ko da gidan gidan haya ne, ka'idar musulunci za ta zauna a gidan, a gidan za ta yi takaba. Ma'ana ko da mai gidan mijinta ba shine mai gidan ba, to za ta zauna a gidan. Dan wata mace ta ce mijinta ya mutu ya bar ta a gidan da ba nashi ba kuma babu abinci, ta iya tafiya gidansu ta je ta yi takaba? Sai manzo Allah ce je ki gidanku ta yi takaba. Har ta tafi, sai ya kirawo ta, ya ce koma, ba za ki je gidanku ba hatta ya bulgal kitabu ajala. Sai dai daga gidanku a kawo miki abinci din, wanda zai taimaka miki ya taimaka miki, mai gidan haya kuma ya haƙuri. In ya ce ba zai haƙuri ba, a samu bayin Allah su bashi kuɗin hayar wata 4 da kwana 10. Shi baya da tausayi, baya da jin kai, baya da rahama. Sai ga kuɗin hayar wata 4 da kwana 10, bayin Allah sai su haɗa wannan. Amma dai ibada ne ta zauna a gidan. Mata da dama masu aiki suna tambayar sa je takaba, ai sa je aiki bayan ku suna zaman takaba. Ba za su je aiki ba, ba za su je aiki ba. Kaga a nan wurin ya kamata ma gwamnati ta kawo tsarin yadda take ba da hutu na masu juna biyu da hutun haihuwa to kuma da hutun masu takaba, kuma ya alal akalli a ba su watanni 5, dan su yi wata 4 da kwana 10 ko wata 4 da rabi. Da aka sa wannan, ina ga tsari ne mai kyau ga mata ma'aikata. Sannan waɗansu suna cewa to mijinta ya mutu kuma 'yar jami'a ce, za ta iya zuwa ɗaukan karatu? Ba za ki je ba, sai dai ki jingine wannan shekarar karatun gaba ɗaya, amma ba za ki je ba. Dan manzo Allah ce ki zauna a gida hatta ya bulgal kitabu ajala. Haƙƙi ne na mijin ki tsaya masa wannan wata 4 da kwana 10 din. Sannan kuma doka ce ta Allah, haƙƙin miji da dokar Allah a ciki. Miji baya nan ballantana ce ya yafe, Allah kuma bai saukar da aya da ta shafe wannan ba. Saboda haka bai kamata mu rinka wasa da hukunce hukuncen Allah ba. Dan waɗansu koyaya suna son a ce ai larura ce, ai uzuri ne, ai kaza ne. Yana da wahala. Dan idan mutum ya buɗe wata ƙofar to sai ta ki rufuwa. Allah rufa mana. Ko nake jira ni dai nan na gaji.
Sai ku kuma ku ba ku ƙara lissafin ba. Na'am, me kace malam?
Malam, ni ina ganin cewar tambayar da ta yi, amma ba ta ƙarasa ba. Abin da take nufi cewar mijin nata yi tafiya, amma kuma gashi ta haihu, ba ta sani ba kafin ta haihu ya mutu ko kuma sai bayan ta haihu. Sannan kuma magana ba za
Yanzu kai wannan kai kake neman ƙarin bayani daga wajen ta. Ni dai nan abin da na fahimta shi na bata ansa.
Sannan kuma ta biyu, malam, maganar mazhaba ta yi. Wani zai fike da haka ya ɗauka kamar cewar Shi'a.
Eh to, wannan na yarda da magana ka ta wannan fuskar. Mu fara wancan magana ta farko. Kai kana ganin cewa kila tana nufin bata samu labarin mutuwarsa ba. Ba ta da tabbacin yaushe ne kai ya mutu. Kafin ta haihu ne ko bayan ta haihu? Shi kake nufi. To a nan zan iya yawa ta sani. Dan a inda ya mutu din, tunda har aka kawo mata labarin mutuwarsa, ai za a kawo labarin ranar da ake tsammanin ya mutu. Daga nan kuma sai ta kwatanta da ranar haihuwarta. Sai ta fitar da sakamako. A maganar ka ta biyu kuma ta cewa maganar mazhaba ba a kafarta mutum saboda mazhabarsa, kila wani ya fake da Shi'a. Wato su Shi'a sukan yi ƙoƙari su mayar da kansu kamar su ma mazhaba ce irin ko Malikiya ko Shafi'iya, da haka yadda ake ƙyale sauran sai a ƙyale su. To amma sun manta da cewa mazhaba ta Malikiya ko Shafi'iyya ko Hanbaliya mazhaba ce ta fiqh, su kuma mazhaba ce ta aqida. Ya kamata a fahimci wannan. Kuma istilahin malamai sun saba idan sun ce al-mazahib ko al-mazhab, suna nufin al-mazhabul fiqhi, ba al-mazhabul aqdi ba. Al-mazahib al-aqdiyya, al-kalamiyya, ko ma wani iri ne, abin da suke kiran su firak. Firqa ake kiran Shi'a, firqatu Shi'a ko firqatul Mu'tazila ko firqatul Khawarij. Waɗannan firak ne a istilahi na marubuta na musulunci a da da yanzu, haka suka saba musu firak. Saboda hadisin manzon Allah da ya ce sataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fin nar illa wahida. Da ya ce sataftariqu, shi yasa ake kiranta firqa. Kaga ba mazhaba bace. Da ko dan Shi'a yayi ƙoƙarin ya mayar da shi an ci ya zanto mazhaba kamar Malikiya ko Shafi'iyya, sai ka ce masa a'a, akwai bambanci. Da Imam Shafi'i, da Imam Ahmad bin Hanbal, da Imam Abu Hanifa, da Imam Malik ibn Anas, dukkan su waɗannan aqida su ɗaya. Bambancin su ta fuskar waɗansu ɓangarori ne na sanin hukunce-hukunce na fiqihu, nan ne fatawoyinsu suka sha bamban, amma aqida duk fatawarsu ɗaya ce. Amma Shi'a kuwa ba aqidar ta ɗaya ba da Imam Malik ko Imam Shafi'i ko Imam Ahmad bin Hanbal. Saboda haka saɓanin Shi'anci da Malikiyanci da Shafi'anci saɓani ne na aƙida, ba saɓani ne ba na furu'a. Ina fatan kun fahimci wannan sosai. Dai idan mutum bai waye ba sai Shi'a su kai shi su baro. To ai mazhaba ce kawai, nan an saba da Malikiya fa. Yanzu in ka je wani garin ai Shafi'iyya ake, in ka je wani wurin Hanbaliya ake, kuma in ka je wani wurin Hanbali fiqhun Ja'fari ake, Ja'fariya ake. Ce to ai wannan ƙarya kuke, dan ku saɓanin naku da tsakanin sauran musulmai ba saɓanin na furu'a ba, da aqidatan wa shari'a ne gaba ɗaya. Kuka saba al'ummar Annabi Muhammad, kuka kafircewa ayoyin Alqur'ani ƙarara kuna gani, kuka kafircewa hadisan manzon Allah ƙarara kuna gani da gangan. Wannan kuma saɓani ne na furu'a. To ina ga wannan bayani ne da ya kamata ya kasance a kusa. Wai ba ku gama lissafin ba?